Duk da kasancewarsu mafi kusa da al'umma har dai talakawa a ƙasar, kuma ɓangare mafi girma da yawan ma'aikata a harkar lafiya na Najeriya, shekaru 10 kenan rabon da a irin wannan taron. Tsawon lokacin da aka ɗauka kenan ba a sabunta kundin ƙa'idojin aikin malaman kiwon lafiya ba a Najeriya.
Shi wannan abin da muke ce standing order, tsarin gudanar da kiwon lafiya ta ƙasa ta amince likita ne ya rubuta ma mara lafiya magani. To yanzu in ba likita sai ma'aikatan mu aka yarda, saboda suna da wannan takardar da ake cewa standing order, shi ne yake musu jagora na wasu ayyukansu. Wannan takardar shi ma shekara 10 ya wuce, wanda ya kamata duk shekara biyar biyar a duba takardar, a sake dubawa, a kare kare, to ba a yi ba.
Akwai ma'aikatan kiwon lafiya a matakin farko sama da 300,000 a jihohi 36 da Abuja a Najeriya. Su ne kaɗai ɓangaren kiwon lafiya da ma'aikatansu ba sa fecewa gudun hijirar neman kuɗi a ƙasashen duniya. Wannan taron hukumar kula da ilimi da lasisin aikin kiwon lafiya ta ƙasa ta shirya a ci gaba da inganta ƙwarewar malaman kiwon lafiyar, faranta ran marasa lafiya a ƙauyuka da birane, da kuma cika alkawarin jagorar hukumar lifidin jama'a.
USAID ta ƙasar Amerika ita ta taimaka mana, muka duba wannan takardar, aka gyara, aka sa abubuwa na zamani. To shi yasa yau muka zo muka kaddamar da wannan takardar.
Gagarumin taro aka yi. Ƙaramin ministan kiwon lafiya ya jagoranci ƙaddamar da kundin da aka laƙaba masa sunan Turawa Standing Order. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna da malikita ce Dr. Hadiza Sabuwa ta rufa masa baya. Sarkin jama'a ya zamo uban taro a wajen. Daga jagororin harkar lafiya, shugabannin makarantun kiwon lafiya, malaman kiwon lafiya da ɗalibai a ɓangaren sun yi rufin baiti, kowa da shimfiɗar fuska maraba da jagorancin Dr. Bashir. Tun bayan kafata, aikin wannan hukumar ya fi kama da aikin gado a ƙasar. Babu babu ya mamaye ayyukanta. Mun yi tattaki da zagayawa ɓangarori daban-daban na hukumar dangane da ido mai lifidin jama'a ya kawo yanzu. Ku biyo mu a shiri na gaba.